Alhaji Kabiru Zakar Kaka, sunan da ake kiran ka da shi kenan. Kana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar asiri. Ɗan fasa ƙori kuma memba a ƙungiyar da ake sayar da sassan ɗan adam. Kana da kundayen laifuffuka da yawa a mabambantan ofisoshi na 'yan sanda.
Duk ihunki kuma duk hayaniyanki, babu wanda zai ji ki. Ni nake da iko da wannan wurin.
Wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so a gurina ba, ko da kuwa gawa ta ce za ta fita daga nan gurin.
A kowane irin yanayi mafarki ya kai ka a ciki, kar kai tunanin gaske ne, domin kuwa a cikinsa akwai tunani, damuwa, tashin hankali, gaskiya da kuma ba gaskiya ba. Wanne ne na ɗauka, wanne ne na bari?
Ruma wata yarinya ce mai zurfin ciki wanda duk abin da yake damunta ba za ta taɓa faɗa ba.
Dama shi Muktar ɗin ba ku kuka haife shi ba?
Ko ɗaya, babu dangin iya babu na baba.
Tabbas, iya Mukutar shine damuwar da ke addabar zuciyata.
Matashiya! Tarkon da aka saba ɗana shi domin kama babban kifi, sai dai a wannan karan ya kamo kifin da ba a yi zatonsa ba, domin a cikin tarkon ya zo da ban al'ajabi. Matashiya!
Aure ku da kuɗi da za ku biya ni na kuɗin haya gidana da kuke ciki. Kin fahimta? To ai ke kina da abin da za ki iya bani a madadin kuɗi na.
Tabbas ina son Safiya. Domin a duk lokacin da zan je wurinta, jini ki kamar gurin ki zan je.
Muna da Allah, kuma shi ne zai baka kariya.
Ai ungulu ba ta jewar banza wallahi. In dai ta fara sai ta ɗauka. Sannan kin manta waye namiji? In dai ya ƙwallafa rai akan abu, ai duk bala'in da za a yi wallahi sai ya cin magaci.
Ga kifi, ga kada, ga kuma dorinar ruwa, wanne aka ɗana dan shi? Matashiya!
Mukutar, Ruma kake so?
Su mutanen unguwanni, wa'annan yaran da ke aikata laifin nan 'ya'yansu ne. Gidaje
Ki tsaye akan kare haƙƙin mutane. Saboda haka ina so ka sani, in har zaka ci gaba da yin irin wannan abin da kake yi, tabbas wataran za ka kwashi kashin ka a hannu.
Idan har Alhaji ya amince da shawarata, to wannan aiki na ne. Ni zan sa a kawo masa Ruma duk inda ransa yake so.
Dakata. Na Allah, wannan magana abin maganan nan. Inda wata magana gara mai wata magana, amma wannan magana a barta.
A yayin da mutanen kirki suke yin aiki babu dare babu rana domin su ciyar da ƙasa gaba, ko kuma kuna nan kuna raba dare babu dare babu rana, kullum su kuke sai kun durƙusar da ƙasar.
Muna so mu yi launching Operation Kukan Kura, inda hukuma da kuma manyan unguwanni za su haɗu su yi haɗaka don a cimma wannan matsalar.
Matashiya! Sabon shiri ne daga kamfanin Bakori Entertainment wanda zai zo muku ranar 14 ga watan 6 shekarar 2026 da muke ciki a YouTube channel ɗin mai suna Bakori TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma maimaicin shirin zai riƙa zo muku ne a Algaita TV misalin ƙarfe 8:30 na dare. Matashiya! Sabon salo, sabon shiri.
Matashiya, matashiya, matashiya ta taso.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Izzar So.
Ga gidan mun zo. Me a daidaita sahu daidai fon ɗin nan yayi. Yau nan yayi zaka aje. Ranki shi daɗe. Ga gidan nan.
To mu je.
Nan ne gidan ranki shi daɗe.
Kin tabbata nan ne gidan?
Na tabbata miki ranki ne gidanmu na nan baya fa.
To shikenan. Ku dan jira ni yanzu bari in shiga sai in fito ko?
Okay.
Amma dai Hajiya ba daɗewa za ki ba ko?
Ina ruwanka ko in daɗe ko kar in daɗe, wannan ba abin da ya shafe ka ba ne. Aikin kuɗi kake yi, ka dai kawai ka ci gaba da tsayuwa kai fatan kuma in shiga lafiya in fito lafiya. Maybe za ka samu abin da baka yi tsammani ba.
To ai halinku ne na mata, so tari sai ku zo ku bar mutane a zaune, ku shiga ku daɗe, kuma in kun fito ku ba mutane abin da kuka ga dama.
Ranki shi daɗe, sai kin dawo. To miye naka daga ciki? Ai buƙatar maje haji sallah. Wannan ta wuce duk tunanin da kake, sai ta yi maka kyautar da sai ka yi mamaki.
Ai abin ba a fuska yake ba, kina ta wani koɗa ta.
Ya kika ji girkin nawa, yayi daɗi ko?
Ai dama na san kin iya girki, kuma yau na fara cin abincin naki da zaki zo ki min wannan tambayan ta rainin hankali.
Kai Rukayya, dukkin wani zama mafaɗaciya da an yi magana ki fara yi wa mutane faɗa.
Ni fa haushin ki nake ji wallahi. Dan na tuna da abubuwan da kika min a baya. Ji nake ma ina bakin ciki da kwanciyar hankalinki.
Yanzu dai ba na baki haƙuri ba, kuma na faɗa miki duk abubuwan da ya faru. Sai ki haƙura ko?
Ni fa na kasa yadda da cewa duk abubuwan da kika faɗa min gaskiya ne. Dan haka ma ki daina ɓata ma kanki lokaci wajen gamsar da ni.
Rukayya, ki fahimci cewar mu fa 'yan uwa ne. Kuma na yi miki bayanin duk abin da ya faru. Ya kamata ki gane bai kamata namiji ya haɗa mu da ni da ke ba, ke fa 'yar uwata ce.
Ina mijin naki yake?
Ya koma ma'aikata aiki.
Ke kin daina aiki ne yasa baki fita ba?
Eh to, bai yi min magana a kai ba, shi yasa ni ma ban yi mai maganan ba. Na san zai min magana a lokacin da ya dace.
Yawwa, ko za ki samu min aiki a ma'aikatar ku? In ya zo sai ki mishi magana?
Aiki. Ok, to ba damuwa. In ya dawo za mu yi magana insha Allah.
To yayi.
Malam Ali kaɗai ya rage mu fara wannan mitin ɗin. Yana ina ne?
A ranka daɗe, sadda ka kira wani muna tare da shi kuma na faɗa masa. To amma yanayin alamunsa ne baya jin daɗi sosai. Shi sanya da zan taho sai ya ce na yau gaba zai ƙaraso.
To shikenan. Ina ganin ai sai mu fara ko?
Haka ne ranka shi daɗe.
Sai mu fara.
Hajara, na ji dukkanin bayaninki.
Amma Ali ba zai taɓa amincewa da kowace mace ba matuƙar na mai maganar wata.
Na sani Umma, amma yana so na. Kuma ba zai iya takura miki da wani magana ba bayan wacce kika yi a baya.
Da ke da wadda aka yi magana dukkaninku ɗaya ne a wajena, saboda dukkaninku za a yi farin cikin haɗa zuri'a da ku, saboda nagartarku. Saboda haka abin da nake son ki da shi, ki tabbatar da ba zan iya saɓa wannan magana ba, saboda Salma ta riga yi mai magana, kuma maganar nan da ake magana har ta yi nisa. Kin ga a matsayina na dattijuwa bai kamata in saɓa wannan magana ba.
Don Allah Umma ki duba wannan lamarin. Na daɗe ina ƙaunar shi. Ban san ta yaya zan bayyana masa ba ne ba. Na yi nauyin baki har aka zo wannan wajen.
Ki ɗauki hakan Hajara a matsayin shi ne mafi alkhairi a gare ki. Saurin faɗan abu wani lokacin yakan zama sharri, jinkirin shi yake zama alkhairi. Ki dage da addu'a, Allah shi ne masanin wanda Ali zai aura ya rayuwa da ita. In Allah ya ƙaddara aurenki da Ali, wallahi ba makawa sai an yi. Idan kuma Allah bai hukunta ba, idan duk za mu taru ba wanda ya isa ya sa a yi wannan auren. Saboda haka ina mai baki haƙuri, ki tsananta da addu'a. Allah shi ne masanin gaibu.
Mai mukami ko kuma muhimmin mai iya zance, Izzar So, ko mai zance, Izzar So ta zarce. Izzar So, Izzar So a ɓoye da bayyana duk ƙauna ce. Izzar So.
Ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe.
Kai, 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 me haka? To data ce kuma sai ku zo ku rufe ta? Da Allah taso.
Wai me ke faruwa ne na ga sun zo sun zagaye ki? Kada su yi miki duka fa, ko kuma laifi kika yi musu, saboda kar dukan ya zama mun guda biyu.
Babu abin da za su min, duk wannan cincirin nan da kaga sun yi ba wani abu ba ne, sirrin datar Umar Bojo ne.
Eh lallai babu kamar datar Umar Bojo a faɗin Najeriya da kewaye.
Shi yasa aka musu laƙabi da Umar Bojo duniya ne.
Idan kuna buƙatar data mai sauƙi, ku yi downloading ɗin application ɗin Umar Bojo Data a kan Play Store ko App Store.
Ita ce datar fita kunya.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo lallai datar sa akwai nagarta.
Hajiya Sara, yadda nake buƙatar rushewar dukiya da rayuwar Matawalle, bana buƙatar waɗannan takardun. Yadda Allah ya sa na samu nasara muka fito da ke daga gidan yari, shi yake ƙara tabbatar mana da insha Allahu muna da nasara akan yadda muke so mu ragargaza Matawalle.
Jiyan da kuke ji bai kai irin raɗaɗin da ni nake ji a cikin zuciyata ba, domin shi ne sillar shiga ta gidan yari.
Sara, kun ga takardun nan? Zan baki su, domin za su baki damar komawa gidan shi. Amma fa akwai sharaɗi.
Menene sharaɗin naka?
Duk abin da nake so za ki min shi. Ko menene baki da zaɓi a kan shi. In dai umarni na ne. Haka zalika, baki da wani zaɓi da duk abin da zan baki umarni a kan Matawalle. Idan na faɗa, kawai ki ɗauka an tabbatar za a yi shi ne. Idan kin amince, takaddun nan zan baki su, amma ki sani sai na baki takarda mun yi yarjejeniya da ke kin saka hannu. Saboda yanzu ɗan adam abin tsoro ne. Cin amana bai ɗauke ta komai ba. Idan kin yarda da waɗannan sharuɗan, fine, sai in baki takarda Ta yarjejeniya, ki sa hannu in baki takarda, sai ki fara jiran umarnin da zan baki idan lokacin ba da umarnin ya yi.
Na yarda zan sa hannu, kuma na yarda na amince dukkan wani umarnin da ka bani, ko me ko ma menene, zan aikata maka shi a yanda kake so.
Masha Allah, haka nake so na ci.
Boka ce kaji. Boka, zuwa ne maka da farin ciki saboda buƙata ta biya. Sara ta fito. Yanzu abin da nake so boka kawai koma ta gidan Matawalle.
Daman mun sani. Idan mun yi aiki, tabbas aiki zai ci, kuma za ta koma gidan Matawalle.
Haka ne boka, kuma haka nake so ta koma gidan Matawalle. Koma ta gidan Matawalle shine zai samu sami biyan buƙatar da muke nema.
Komawa ta gidan Matawalle shine abu mafi sauƙi a cikin aikina. Kaman ta koma ne an gama. Za a baki aikin, za ta je ta yi amfani da shi. Idan ta yi amfani da shi, ba makawa duk abin da ake da buƙata zai faru.
Yawwa boka, haka nake so na ji. A yau za ta yi amfani da shi ko sai gobe? Dariya ka kukan yaro. A inda kai dariya boka, ciniki ya faɗa.
Iya yau da gobe ne, idan son samu ne a yi amfani da shi.
Kaɗan da aikin boka. To yanzu na ce boka, yau ɗin za mu yi amfani da shi ko goben?
Amma akwai matsala guda ɗaya. Na yi wannan aiki ne tare da ruhinki. Idan aka ci amana ta, ko ki lalace, ko ki haukace, ko ki mutu a walaƙance. Kuma babu zaɓi, maganin nan da na yi haka yake.
Abin da ya sa na tara ku a nan ba wani abu ne ba. Na san cewa duk da kuke a nan wurin kowa yana da ofis a wannan ma'aikatar. To ina buƙatar duk wasu documents na kowane ofis da ke cikin wannan ma'aikatar, saboda ina so in duba su, kuma sannan ina so daga nan zuwa sati ɗaya duk wani abu wanda babu a cikin wannan ma'aikatar insha Allah za a kawo shi. Kuma ina son yi amfani da wannan damar da Allah in ƙara roƙon ku da mu haɗa kai domin ganin mun kawo ci gaba a cikin wannan ma'aikatar. Duk da dai na san kuna yi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Wannan dalilin shine yasa na tara ku. Ba zan cika ku da surutu ba, za ku iya zuwa ku ci gaba da abin da ya kamata ku yi.
To alhamdulillah ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske, kuma insha Allahu za mu yi kamar yadda ka faɗa.
Insha Allah. To masha Allah.
Soja, mu je ko?
Bismillah.
Sai an jima.
To.
To Rukayya, na gode da ziyara, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai in ce sai dai mu waya don na san ba lallai ki ƙara dawowa ba.
Gaskiya bana tunanin zan bar garin nan da wuri saboda akwai dan abubuwan da nake da ƙara samu.
To shikenan, Allah ya tsare.
Yanzu da ba za ki samu min aiki ba kenan a ma'aikatar mijinki?
Ai na gaya miki za mu yi magana. Duk yadda muka yi zan kira ki insha Allah.
To shikenan, na gode. Sai an jima.
Sai an jima, Allah ya tsare.
Amin.
Yarinyar nan ba ta da hankali. Ni mahaukaciya ina ce zan samar mata aiki a kamfanin da mijina yake aiki, kuma bayan na san yarinyar nan ƙuduri ne da ita a kaina.
Na samu daman da zan ɗaukar wa kaina fansa, Karima.
Ban iya soyayya ba.
Haka zalika ban iya ƙiyayya ba. Duk wanda zuciyata ta kama a ciki tana yin shi ne bil haƙƙi. Nafisa, kada ki bari soyayyar da nake miki ta juya ƙiyayya, saboda ba za ta yi mana daɗi da gani har ki ba.
Isa, duk girman haushin kare ba zai firgita zakanya ba. Haka duk girman dafin maciji bai kai na kwaɗo ba. Hargagin damisa bai kai ya firgita 'ya'yan zakanya ba. Isa, kana ji? Ba fa tsoronka nake ji ba. Baka isa ba wallahi baka kai ba.
Ni dankalin kanka shine sha baƙin cikin yankale. Ni ɗan makoɗi ne, na fi gaban aljihu a radi ko da aljihun ɗan sarki ne. Ni buhun kaya ne, na fi ƙarfin wawan runguma. Nafisa, da ke da wannan babar taki ba ku isa ku tare guguwar da za ta taso muku nan gaba ba.
Tabbas, barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Na san baka tambayi ubanka labari na ba, shi yasa har ka iya tako ƙafanka ka da cikin gidana. Idan har ka cika ɗa namiji kuma mara kunya ne kai, ka koma ka je ka samu ubanka ya faɗa maka wace ce Hajiya Maryam dubu jiran mutum ɗaya. Isa, idan har ka ji labarina kuma ka iya zuwa gabana ka tsaya, to lallai ka cika wanda za a fafata wannan wasan da shi. Amma yanzu kai baka kai ba, don haka za ka iya fita min daga gida.
Nafisa.
Isa, ko a hanya, kada na kuskura na ƙara kallon fuskarka. Ka bari mu haɗu.
Yaro man kaza.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda.
In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye, da yarda Allah duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malamin hanna ji wani abu ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
A'a. Nusaiba.
Na'am Umma.
Har yanzu bai tashi ba?
Bai tashi ba amma ya fara motsawa.
Usmanu mai duniya. Usmanu babban malami. Kai. Sai an tashi nyanya nyanya nyanya. Amma yanzu an yi lif ana ta bacci.
Bacci yake yi.
Ha, Nusaiba. Kin ga Sara har yanzu ba su dawo ba.
Amma ina tunanin fa suna hanya, ai sun ɗan daɗe da tafiya.
To a dai kamata a ce sun dawo kar yaron nan ya zo ya tashi.
Yanzu za su dawo.
Allah ya dawo da su lafiya. Allah ya dawo da su lafiya.
Shi ma ai bacci yake yana ɗan dai motsi ne.
Ranke daɗe. Amma ni fa har yanzu hankali na bai kwanta ba akan sa hannu da kika yi na takardar nan. Saboda na san makirci da ƙulle-ƙulle irin na tsohon ɗan siyasa irin mutumin nan fa kai ya zo ya zame miki matsala nan gaba ba.
Ni yanzu akwai wani makirci ko tuggu wanda ya rage min a duniya wanda ban gansa ba? Kamar wanda Hajara da mahaifiyarta suka aikata min? Kaga Iro, ni fa yanzu uwa ce ne a gurin ɗan mai girma Matawalle. Babu wanda zai nuna min yadda zan yi da rayuwata.
To yanzu abin da ban gane ba ranke daɗe. Yanzu in Allah ya koma wake gida mai girma Matawalle, wargaza gidan zaki ko me zaki?
Abu uku ne a raina. Zan iya faɗa maka guda biyu, ɗaya kuma sirrin zuciyata ne. Na farko shine duk yadda zan yi, duk yadda zan shiga in fita, na yi sanadiyar shiga Hajara gidan yari domin ta ji irin abin da mu ma muka ji. Na biyu kuma shine a cikin dukiyar mai girma Matawalle sai na ebi kaso mafi tsoka ni da yarona.
Daga nan kuma sai na aikata abin da nake so na aikata. Amma kuma fa Iro, kada ka damu. Za a yi fa kaman babu komai.
Haƙiƙa ranki ya daɗe, na ga nasara a wannan tafiyar tamu. Allah ya ba mu sa'a.
Amin Iro. Ina so Iro, don Allah, idan ka tafi, idan ka tashi dawowa, ka ɗan taho min da wasu 'yan kuɗaɗe zan yi amfani da su.
Ba matsala.
Bari in shige da wannan takardun gida.
Ba matsala Hajjaju. Oke, ita wannan matar ba ta tunanin nawa sakamakon makoma ta sai ɗanta?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Mami.
Hajara, me yake faruwa? Wani abu aka yi miki a ma'aikatar? Ki share hawayenki, ki daina kuka, ki faɗa min me yake damun ki, me aka yi miki?
Mami, wallahi ina ƙaunar shi.
Wane ne shi wannan?
Abokin ya Aliyu ne. Mahaifiyar shi ta mishi mata. Kuma ya ce ba zai taɓa tsallake umarnin baban shi ba. Mami, wallahi idan ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajara, ki yi haƙuri, kin ji? Yi haƙuri. Ki yi haƙuri, kar ki damu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kin dawo? Na dawo.
A'a. Kin dawo?
Eh, na dawo Umma.
Ai yanzu muke cewa Allah sa dai ki samu ki dawo kar yaron nan ya tashi.
Kai Umma, mutum da ya tafi ko farka bai ba?
Ai ko in gaya miki bai tashi ba, amma yanzu dai ta tabbas yana gab da tashi, saboda haka karɓar shi ki je ki bashi ya sha.
To shikenan Umma.
A ta kawo takardar.
A kake damu da wannan takardar.
Nasaiba, kulan min da girkin nan. Yawwa.
Kinga, wannan wani irin iskanci ne zaki rufe ofis ki bar mutane a zaune suna jiran ki tafiyar ki?
Na je taron masu ruwa da tsaki ne na wannan ma'aikata mai albarka. Me yasa kai ɗan karere za ka ke ƙoƙarin yi min faɗa?
Allah ko? Samira, wannan ma'aikatar da kike tunƙaho da ita, kike tutiya, kike farin ciki domin sun ɗaga darajarki, ta kusa rushewa.
Dama ai duk wanda ƙarshensa ya zo haka zai ringa surutai da sambatai marasa kan gado kamar irin naka. Kullum mafarkinka shine wannan ma'aikata mai albarka ta rushe, sai dai kuma gashi kullum kai kake ƙara rushewa.
Samira, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya. Haka zalika nasara tare take da faɗuwa. Kina ji na? Lokacin nasara ta ne yayi. Shi yasa nake faɗa miki haka.
Ita ƙarya kullum cikin yi mata ado ake, ita kuma gaskiya kullum cikin yi mata tsirara ake. Amma ka taɓa ganin gaskiya ta faɗo ko ta ƙare? Jibrin, duk adon ƙarya rushewa take ta faɗi, gaskiya kuma ta bi ta kanta. Jibrin, duk da dai yanzu ni ba sa'ar ka bace. Ina faɗa maka haka ne domin ka rage wannan girman kan naka. Ka zo ka yi biyayya a gare ni, ni kuma na taimake ka, ka ci arziki, ka bar arziki a mazauninsa. Domin komai ya kusa ƙarewa rayuwarka, ba na so ka zo lokacin da bararka ba za ta yi amfani a gare ni ba.
Samira, babu wannan rana a duniya ta wallahi.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu, za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ka haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Yawwa, Sara.
Na Umma.
Kin ga wannan? Shine sirrin komawa ki gidan Matawalle.
Kai Umma.
Kuma kin san na yi miki bayani dalla-dalla. Na san dai kin gamsu ko?
Haka ne.
To saboda haka abin da ya kamata yau ko gobe za ki koma.
A'a Umma. Ai da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. A yau idan Matawalle zai mai da ni gidansa, Umma a shirye nake. Don haka a yau za ni.
Shi yasa nake son ki 'yata. Saboda ku kin nuna min lallai kin shirya koma gidan Matawalle.
Haka ne.
Kin ga Umma, bari in tashi na shirya kafin wani abu ya zo ya gifta.
Hakan yayi.
Na je na yi amfani da maganin kamar yadda malam ya ce.
Haka nake son ki jarumata. Tabbas lokaci yayi da duniya za ta haska. Hakika lokaci yayi da ni ma tauraruwata za ta haska. Tabbas yanzu ni ma zan fara na takun farkon idan 'yata ta koma gidan Matawalle da ɗanɗanta Usmanu, su ma su samu matsayi su tsaya da ƙafafuwansu. Lashi roman demokaradiyya. Ni ma lashi nawa gwaggwaɓar rabon a matsayina na uwar Sara, kakar Usmanu ɗan gidan Matawalle. Ɗan Usmanu kana raina, ɗan Usmanu kana raina.
Ba daidai ba ne ka ƙaurace ma mutane akan wannan 'yar ƙaramar damuwar, Malam Ali.
Ba ƙaurace kowa ne ba, kai ne nake kunyar haɗa ido da kai. Idan har zan kalle ka, buƙatar Hajara nake ganin wadda na kasa cika mata.
Wannan ai ba wani abu ba ne, kuma ba laifi kai ba. Domin idan har zan buƙaci wani abu a gare ka, ko kuma wani nawa ya buƙaci wani abu, in dai har ba mu samu ba, to na san akwai dalili.
Mahaifiyata ce ta ratsa buƙatata da ta Hajara, hakan ya sa babu yadda zan yi.
Na sani dole akwai dalili, amma da ni da kai mun san cewa babu abin da addu'a ta bari, komai girman damuwa, komai matsala. Idan muka ci gaba da addu'a, ina tabbatar maka da cewa Allah zai yaye mana komai.
Ba zan iya jure kallon ka ko kallon ta ba. Hajara tana sona, amma na kasa aurenta, na auri wata. Ba zan iya jure wannan yanayin ba. Zan shiga damuwa idan har ban auri ƙanwarka ba, duk da na san san da kuke nuna mun.
Malam Ali, na san komai nufin Allah ne. Kuma ni a ganina na fi so ka bi umarnin mahaifiyarka akan kowace irin buƙata da kake da ita a cikin zuciyarka. Mu miƙa al'amarin ga Ubangiji. Lokacin sallah yayi, ina ganin ya kamata mu je mu sallah ko?
Yawa. Shikenan. Allah ya kawo min hanya mafi sauƙi da faɗa yaji zai faɗa makawan tarkona na barin wannan ma'aikatar. Ina so.
Sai ka fito.
Ba zan iya ba Umar. Kai ma ka san akwai damuwa mai yawa a ranka. Gara kawai na haƙura da aiki a wannan ma'aikatar. Amma ba zan iya kallon ku a cikin damuwa ba. Saboda ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha.
Yawwa.
A'a. Ranke daɗe.
Iro?
Na ranke daɗe, na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Muna lafiya?
Lafiya lau.
Sannu ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya sabon mai gida.
Ga mai gida.
To Umma, za mu tafi.
To, nasara a gare ki 'yata. Fatan nasara, fatan nasara.
Amin Umma. Ai Umma, a kullum a ƙarƙashin sanya albarkarki nake. Akwai abin da nake so Umma. Kwantar da hankalinki ki jira dawowata. Akwai babban shagali.
Allah ya ba da nasara.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin Umma.
Sauka lafiya.
Amin Allah.
Ranki ya daɗe.
Na?
Irin wannan ƙamshi haka. Ba dan kan ce wani abu ban yi laifi ranki ya daɗe, ai da na ce wani abu.
Ai Iro kenan. Ka kwantar da hankalinka ka faɗi duk abin da kake so ka faɗa. Yau fa ranar farin ciki ce.
Ranki ya daɗe, mijinki ne ni na shiga ɗaki ai ko tsakar gida ba zan fito ba barantana ƙofar gida.
Kai dan Allah Iro, ka ce kenan dole ma yau na ɗauki hankalin mai girma Matawalle.
Kai ranki ya daɗe, ai wannan turaren naki da kaji da ruhin namiji aka yi shi, duk namijin da kika doshi gabansa ko kika gifta wallahi sai ya ruɗe ranki ya daɗe.
Kaga Iro, mai maza maza mu tafi.
To ranke ne. Mu je, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Haba.
Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Me kika zo yi min a gida? Me kika zo da shi haka mai wari kika sako a jikinki?
Babu komai. Dama na kama ka Usman ne, kai masa addu'a, ka kuma sanya masa albarka matsayinka na mahaifinsa.
To ai kullum addu'a ta tare take da shi. Kuma duk abin da ake buƙatar yi miki, wanda addini ya tanadar, zan rage mishi, ba abin da ba zan yi ba. Da Allah kike ƙara zuwa gida dan baki da alaƙa da gidan.
Hakan ne, Allah ya taimake ka. Ni kuwa nake da kyakkyawan alaƙa da kai da kuma gidan nan. Domin ko babu komai, ya kamata ka siya min kima. Ko don wannan jinin naka da nake tare da shi.
Ya kamata ki san cewa ɗan ɗanki ba shi ba ne ɗana na fari. Kafin shi ina da wasu 'ya'ya. Ko da nan gaba ba na buƙatar ɗanki ya dawo kusa da ni, balle ya dawo a gani. Inna lillahi wa inna
Allah ya taimake ka. Dan girman Allah. Da soyayya ke tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka rufa min asiri ka mai da ni ɗakina. Ko ba da ni ba. Wannan ɗan da yake hannuna. Na ci arzikin manzon Allah, ka rufa min asiri.
Alhaji Kabiru Zakar Kaka, sunan da ake kiran ka da shi kenan. Kana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar asiri. Ɗan fasa ƙwari kuma memba a ƙungiyar da ake sayar da sassan ɗan adam. Kana da kundayen laifuffuka da yawa a mabambantan ofisoshi na 'yan sanda.
Duk ihunki kuma duk hayaniyanki, babu wanda zai ji ki. Ni nake da iko da wannan wurin.
Wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so a gurina ba, ko da kuwa gawa ta ce za ta fita daga nan gurin.
A kowane irin yanayi mafarki ya kai ka a ciki, kar kai tunanin gaske ne, domin kuwa a cikinsa akwai tunani, damuwa, tashin hankali, gaskiya da kuma ba gaskiya ba. Wanne ne na ɗauka, wanne ne na bari?
Ruma wata yarinya ce mai zurfin ciki wanda duk abin da yake damunta ba za ta taɓa faɗa ba.
Dama shi Muktar ɗin ba ku kuka haife shi ba?
Ko ɗaya, babu dangin iya babu na baba.
Tabbas, iya Mukutar shine damuwar da ke addabar zuciyata.
Matashiya! Tarkon da aka saba ɗana shi domin kama babban kifi, sai dai a wannan karan ya kamo kifin da ba a yi zatonsa ba, domin a cikin tarkon ya zo da ban al'ajabi. Matashiya!
Aure ne ku da kuɗi da za ku biya ni na kuɗin haya gidana da kuke ciki. Kin fahimta? To ai ke kina da abin da za ki iya bani a madadin kuɗi na.
Tabbas ina son Safiya. Domin a duk lokacin da zan je wurinta, ji nake kamar gurin ki zan je.
Muna da Allah, kuma shi ne zai baka kariya.
Ai ungulu ba ta jewar banza wallahi. In dai ta fara sai ta ɗauka. Sannan kin manta waye namiji? In dai ya ƙwallafa rai akan abu, ai duk bala'in da za a yi wallahi sai ya cimma gaci.
Ga kifi, ga kada, ga kuma dorinar ruwa, wanne aka ɗana dan shi? Matashiya!
Muktar, Ruma kake so?
Su mutanen unguwanni, wa'annan yaran da ke aikata laifin nan 'ya'yansu ne, gidajensu a nan suke tare
da ke tsaye akan kare haƙƙin mutane. Saboda haka ina so ka sani, in har zaka ci gaba da yin irin wannan abin da kake yi, tabbas wataran za ka kwashi kashin ka a hannu.
Idan har Alhaji ya amince da shawarata, to wannan aiki na ne. Ni zan sa a kawo masa Ruma duk inda ransa yake so.
Dakata. Na Allah, wannan magana abin maganan nan. Inda wata magana gara mai wata magana, amma wannan magana a barta.
A yayin da mutanen kirki suke yin aiki babu dare babu rana domin su ciyar da ƙasa gaba, ko kuma kuna nan kuna raba dare babu dare babu rana, kullum su kuke sai kun durƙusar da ƙasar.
Muna so mu yi launching Operation Kukan Kura, inda hukuma da kuma manyan unguwanni za su haɗu su yi haɗaka don a cimma wannan matsalar.
Matashiya! Sabon shiri ne daga kamfanin Bakori Entertainment wanda zai zo muku ranar 14 ga watan 6 shekarar 2026 da muke ciki a YouTube channel ɗin mai suna Bakori TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma maimaicin shirin zai riƙa zo muku ne a Algaita TV misalin ƙarfe 8:30 na dare. Matashiya! Sabon salo, sabon shiri.
Matashiya, matashiya, matashiya ta taso. An yi shirin bai shirye ba, mai wanzuwa ba ta wanzu ba. An yaɗin bai ɗauri ba, mana kisar ba ta kullu ba, izar ba ta sauka ba, wai me ke faruwa? An gwada izar su. Waye ci ribar su? Izar so menene tushen damuwa? Wake so wake yi wa wani garkuwa? Izar so na faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin yayi sosuwa tunda ana da wadatuwa, duk so ba zai ɓuya ba. Izar so. So tukwicin rayuwa wanda kawa bai karɓu ba, so yana saka jituwa, komai so bai yarda ba, ko da iza ko ba iza an tantance izar so mai mukami ko.